وعلى آله. الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اهدري لنا في هذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu a rayuwa da numfashi, ya dawo da mu a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar Tijaniya da take nan jami'ar musulunci, Jami'atul Islamiyya bin Niger, a cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, cikin Niamey side, inda muka dawo domin ci gaba da gabatar da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malamin musulunci Alƙadi Iyad bin Musa Al-Yahsubi. Har wa yau dai muna cikin ismin farko, babi na uku, fasali na farko, inda muna cikin fasalin da yake mana bayani akan irin zaɓin da Allah subhanahu wata'ala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifita shi da ya a cikin halitta Allah baki ɗaya, da irin albarkar da ya zuba a cikin sunansa mai albarka. Inda mun kwana a inda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ba da hadisi cewa lokacin yana gidan Sayyidatina Halimatu Sa'adiyya, da irin ƙadiyyar da ta faru na mala'iku sun zo wajensa kuma sun tsaga ƙirjinsa, sun ciro zuciyarsa, sun wanke ta da wani ruwa mai sanyi, wanda a nan muka kwana, a nan muka tsaya. Insha Allah za mu ɗora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قال في الحديث الآخر.
Ya ce a cikin wani hadisi daban.
ثم ضموني إلى صدورهم.
Sannan suka rungume ni zuwa ƙirjinsu. Su wannan wacce riwaya ce da aka ce inna Jibrila alayhi salam qala qalbun waki'un fihi aynani tanzurani wa uznan tasmi'ani. Su waɗannan mala'ikun da suka zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a wannan riwayar ya ce to da suka zo sai suka rungume ni zuwa kirajensu.
وقبلوا رأسي.
Kuma suka sumbanci kaina.
وما بين عيني.
Da abin da ke tsakanin idanuwana guda biyu.
ثم قالوا.
Sannan suka ce,
يا حبيب.
Ya kai masoyin Ubangiji, ya kai masoyinmu, ya kai masoyin dukkanin halitta Allah baki ɗaya, wanda kowa sai sun yabe shi, mutum ya so ko ya ƙi.
لم ترع.
Kada ka razana, kada ka firgita, kada ka ji tsoro. Mu ba wasu mutane ba ne wanda za mu cutar da kai. Eh, kada ka ji tsoro ya Rasulullah.
إنك لو تدري ما يراد بك من الخير.
Inda ka san abin da Allah yake nufi da kai na alkhairi, inda ka san hakikanin abin da ake nufi da kai na alkhairi, ko kuma abin da alkhairi ya tattaro a cikinka, ko kuma abin da ka tattaro na alkhairi a cikinka.
لقرت عيناك.
To wallahi da idanuwanka sun yi sanyi, da ka dawwama cikin farin ciki.
وفي بقية هذا الحديث من قولهم.
To a cikin wato ragowar sashin wannan hadisi, a cikin faɗin su wa'annan mala'iku masu albarka.
ما أكرمك على الله.
Mamakin irin yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya girmama ka, mamakin irin wannan girma da Allah ya maka.
Kaga mala'iku ma an ɗimauta su.
إن الله معك وملائكته.
Haƙiƙa Allah yana tare da kai. Wa mala'ikatuhu, kuma mala'ikun Allah suna tare da kai. Mamakin wannan girma. Babu wani lokaci da baka tare da Allah. Kuma babu wani lokaci da mala'iku ba sa tare da kai. A gabanka da bayanka kullum a kiyaye kake, a tsarkake, a cikin kulawa kake ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
قال في حديث أبي ذر.
Sannan ya ce a cikin wata riwaya, shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Abu Zarr ne Gifari, Allah ya kara masa yadda.
فما هو إلا أن وليا عني.
To su waɗannan mala'iku ba su kasance ba sai face kawai sai na ga sun juya baya da kabari na, duka sun tafi.
فكأنما أرى الأمر معاينة.
To yanzu ɗin nan da nake baku labari, wallahi gani nake kamar yanzu ga abin ina gani ƙuruƙu yadda aka yi wancan abin a wancan lokacin. Nan yana ba wasu Abu Zarri ne Gifari fa labari ne a cikin birnin Madina. Kuma wannan abin ya faru tun shugaba sallallahu alaihi wasallam yana shekara nawa? Eh? Lokacin da Halimatu Sadiya ta ɗauke shi, to yana shekara 6. To yake ba da labari bayan sun juya baya gare ni. To yanzu da nake baku labari, gani nake kamar yanzu gashi lokacin yadda abubuwan suke faruwa, ba wani canji.
وحكى أبو محمد المكي.
Abu Muhammadin Makki ya kaito wannan hadisi.
وأبو الليث السمرقندي.
Da babban malami, malamin hadisi sufi Abdullahi Samarkandi.
وغيرهما.
Da wani Abdullahi Samarkandi sun yi wannan riwaya.
أن آدم عند معصيته قال.
Yayin da annaba Adamu wato tarko aula ta same shi, lokacin da ya ci ganyen bishiya, Allah ya ce kada ya ci ko? Kada ya kusanci wannan bishiyar. Shi kuma Iblis me ya zo ya same shi, ya ce lallai wannan haƙiƙa wannan bishiyar in ka ci ta bishiyar dawwama ce, in ka ci ta za ka dawwama a cikin aljanna. To ka san duk abin da aka ce gashi nan, in za a ce gabaki ɗaya jami'an nan taka ce, an mallaka maka ita, amma ina ne ba a yadda ka shiga ba? Nan zawiya ce kawai ba mu yadda ka shigo ba. To a zuciyarka za ka dinga jin cewa fa kamar an wani ƙayyade ka, an taƙaice ka, duk yalwar da aka baka na duk jami'an nan ko ina naka ne, ka shiga kai abin da ka ga dama. Amma ba inda zuciyarka za ta dinga karkata kowane lokaci akan menene a ciki, wani abu ne a ciki, ko da fa abin da yake cikin nan shine abin da yake cikin can, ko kuma babu komai a ciki, amma zuciyarka za ta dinga maili saboda mai istisna'in da aka yi akan kakka shiga. To haka shedan ya zo ya sa wa wato annabi Adam wannan waswasi, sai Adam ya ci wannan itacen. To da ya ci wannan itacen, sai ya ce,
قال. اللهم بحق محمد اغفر لي خطيئتي.
To ya Ubangiji, ya Ubangiji, ina roƙonka bi haƙƙi Muhammadin, sabida alfarma annabi Muhammadu. Igfir kadi'ati, ka gafarta wannan tarko aulen da ne. Wannan abin da ne na cin bishiyar nan, Allah, Allah ba da komai na kama kafa ba, na kama kafa da manzon Allah, Allah ka yi mu.
ويروى.
An rawaita cewa
وتقبل توبتي.
Kuma ka karɓi wannan tuban nawa, sabida wa? Sabida alfarman manzon Allah.
فقال الله.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
من أين عرفت محمدا؟
To fa abin da ya faru a nan, bayan annabi Adam ya ci ganyen bishiyar, Allah Maɗaukakin sarki bishiye duk wani suna na Ubangiji da Adam ya sani, da wata sifa ta Ubangiji da Adam ya sani, sai da ya kamun kafa da ita wajen Allah, saboda Allah ya mai ya gafarta masa. Amma Allah ya mai kalli Adamu ba. Aka sako da aka fito da shi daga cikin aljanna. Bayan an fito daga shi daga cikin aljanna, aka sauko da shi ƙasa.
Matar tasa Hawwa'u da ake ɗeba kewa da ita ko ake yake ɗeba kewa da ita, aka raba su. Sannan suturar da Allah ya musu a cikin aljanna, Allah ya cire musu ita. Shine can min qabla ifta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yukhsafu alwaraqu. To a lokacin aka cire sutura, sai ya zama to ba abin da suke yafawa su Adamu sai me? Sai ganyayyaki. To Allah ya fushi da su tsayin lokaci. To bayan ya gama tafakkurinsa, ya ƙare tawassuli da sunayen Allah baki ɗaya, Allah bai dube shi ba. Sai kawai Adamu sai ya numfasa, sai Adamu ya ce, ya rabbi bi haƙƙi Muhammadin, ina roƙonka saboda alfarma annabi Muhammadu, ina kamun kafa da manzon Allah, annabin farko, annabin ƙarshe, annabi Muhammadu, ya Ubangiji ka gafarta mu. Sai Allah ya manta da cewa ma an mai laifi, saboda an taɓo mai me, an yi mai zancen masoyi annabi Muhammadu. Sai ka ji Allah ya ce, ya Adamu kaifa arabta Muhammadin wa lam akhluquhu? A ina ka san annabi Muhammadu kai Adamu bayan ban halicce shi ba? Eh, ya Adamu kaifa arafta Muhammadin, a ina ka san annabi Muhammadu wa lam akhluqu, bayan ban halicce shi ba? Sai Adamu ya ce, lamma khalaqtu bi yadika rafa'atu ra'si ila qawami'il arshi fara'aitu maktuban la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ka halicce ni da ƙudurarka, ka busa min rai da ikonka, ina kallon makin jama'ar al'arshi, sai daga kawai an rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai na sani cewa, in ji Adamu, na san dai la ilaha illallah kai ne, Muhammadu Rasulullahi ko ma wane ne ka raba sunanka da sunansa ya fi kowa a wajen ka a cikin dukkanin halitta baki ɗaya. Saboda haka na kama kafa da shi domin shi ka ya ce, Adamu je kana yafi maka, kuma koyar wani ya kama kafa da annabi Muhammadu yanzu zan mai bana juyar da addu'ar da aka yi ko roƙon da aka yi dan alfarma annabi ban yi ba.
قال رأيت في كل موضع من الجنة مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai Adam ya ce, Na gani a rubuce a wato a fi kulli maudi'in, a cikin dukkanin wani bigire, min aljannati, a cikin aljanna, maktuban la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. A duk inda na zagaya a cikin aljanna sai na inga gani ana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Duk wani bigire, duk wani gida, duk wani waje, duk wani wajen ƙaye da ado, adansa baya cika a cikin aljanna sai da me? Sai da wannan adan na la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ويروى محمد عبدي ورسولي.
An rawaita cewa duk wani waje da ka sani a jikin aljanna sai kaga an yi mai la ilaha illallah, Allah kuma ya biyanta shi da Muhammadun abdi wa rasuli. Duk inda ka sani a cikin aljanna sai kaga wannan. To Adamu kuma kaga aljannan gidansa ne, duk kwanar da ya sha abin da zai fara tozali da shi an Muhammadu Rasulullahi. In zai zauna abin da zai fara tozali Muhammadu Rasulullahi. In zai ci abin da zai fara tozali Muhammadu Rasulullahi. To kai ka san wannan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani sirri ne a ciki, akwai wata magana.
فعلمت أنه أكرم خلقك عليك.
Adamu ya ce, to wallahi sai dai sani da cewa shi wannan Muhammadu Rasulullahi da na ga ko ina a aljanna Allah ka yi ado da shi, wallahi ya fi dukkanin halitta a wajenka, ya fi dukkanin halitta girma da matsayi a wajenka. Saboda haka na ce, ya Ubangiji, bi haƙƙi Muhammadin igfirli kaɗi a cikin gafarta mun zunubaina.
فتاب الله عليه وغفر له.
Sai Allah ya gafarta mai wannan zunubi, wannan tauka aula, wa gafara lahu. Fataba Allah, sai Allah ya karɓi tubansa, wa gafara lahu, kuma Allah ya gafarta mai.
وهذا عند قائله تأويل قوله تعالى.
To a nan ne a wajen ma'abotan tawili cikin mai faɗi yake tawilin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فتلقى آدم من ربه كلمات.
Fataba alaihi. To suka ce ma'anar wannan ayar fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi ɗin nan, to wannan kalmar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa Adamu ya ambata Ubangiji ya karɓi tubansa, ba kowace kalma bace, mecece? Ya rabbi Allahumma bi haqqi Muhammadin ighfir li khati'ati, bi haqqi Muhammadin ighfir li khati'ati.
A wata ruwaya, bi hurmati Muhammadin ighfir li kadi'ati, saboda alfarma annabi Muhammadu ka gafarta min wannan tarko auren nawa. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin diwani zaka ga duk ƙarshen fasali, duk ƙarshen harafi sai ne bijahi rasulillahi wa sahabi jumlatin, bijahi rasulillahi man khassahu, bijahi rasulillahi man amma bil faidi, bijahi rasulillahi, komai bijahi rasulillahi, saboda sirrin kowace addu'a bijahi rasulillahi. Addu'a bijahi rasulillahi, bi haqqi rasulillahi, ita ce addu'a da yanzu in kai fa an shiga Allah ya mata tik, ba je ka dawo. Ka gani ai wata rana Imamu Malik bin Anas rahimahullahu, Abu Ja'far al-Mansur ya zo wajensa, sai yake cewa, ya Maliku, shin ina ne mafuskanta? Shin zan fuskanci alƙibla ne ne addu'a, ko kuma zan fuskanci shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam raudarsa ne addu'a? Sai Maliku ya ce wa Abu Ja'far al-Mansur, Haruna Rashid Amin yake gaya wa Haruna Rashid, yake cewa ai ba za ka fuskanci alƙibla ba, inda za ka fuskanta, za ka fuskanci inda babanka Adam ya fuskanta, Allah ya dube shi ya gafarta mai zunubansa, shine rauda annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To anan sai fa shi annabi Adam, sai shi Haruna Rashid ya fuskanci raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a. Wanda yake nuna maka cewa saboda menene ayar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani, ya ayar take? Ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah fastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwaba rahima. Yace saboda wannan ayar ƙarshe Maliku ya ƙara kafa mai wata yayi ya ladabtar da mutane, ya ladabtar da manyan mutane guda biyu. Kuma a daidai nan wajen ne Allah ya yi zargi ga wasu mutane guda biyu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ladabtar da su a nan wajen. Ba za ka mutu ba sai hankalinka ya fara ya bushe. Ko kai kake kiran mai suna Muhammad daga nesa, kuma ko da ɗanka ne kana kiransa daga nesa, wallahi ba ka mutu ba sai face hankalinka ya tafi. Ai kiran annabi mai suna Muhammadu ba a kiran wannan sunan daga nesa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Dan haka mun fuskanta yayi annabi Muhammadu, makama waye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
في رواية أخرى.
A wata ruwayar daban.
فقال آدم.
Da annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kujeran masu mulki za ka ga ai ba mujarradin kujerar ce girman ba, a cikinta akwai wani ƙayi wanda ta bambanta da sauran kujerarka da kujerata da kujerar. Za ka ga wani design ne daban, la'alla in za ka karaɗe garin ka baki ɗaya ba ka samu kalar wannan kujerar ba. Kan kambun sarakuna masu mulki, hular da suke sawa, za ka ga a hular akwai wani dutse a jikinta. Wannan dutsen ya fi hular tsada, wannan dutsen shi ne sirrin wannan hular. Wannan dutsen a al'arshin Ubangiji, wannan dutsen bayan wannan sirrin al'arshin shine annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فعلمت أنه ليس أحد أعظم قدرا عندك.
Sai ne sani da cewa hakika wallahi babu wani wanda ya kai shi girma na matsayi da ƙadari a wajenka in bayan shi, shi kaɗai ne mai girma a wajenka, ya fi kuma kowa girma.
ممن جعلت اسمه مع اسمك.
Wai muka ga ka sa sunanka, ka raɓa sunansa, ka san girman nan ya kai.
فأوحى الله إليه.
Ko kai ne yanzu hakan nan kai ba kowan kowa ba, an taru a cikin tawaga, ana taro a ƙasar Nijar, an taru, kana can baya, baka gaba, baka gaba gaba, baka kana can baya da rigarka a yamutse, sai kawai sai ka ji shugaban ƙasa Cani ya ce, Ba wanda yake so ya gana da shi a duk cikin jama'an nan miliyoyi, kawai kai ɗin can na ƙarshe kai yake so ya gana. Ya matsayinka, ya girmanka, sai ka ga mutane sun fara mutar ne fa kai a haka yake. Ana gama taro na gaya maka sai ga wancan ya kawo buhun shinkafa 20, wancan ya kawo buhun shinkafa, wancan ya tugo da saifa miliyan 10, wancan kowa yana kamun kafa da wa da kai. Saboda me? Saboda wai an ga wai shugaba, shugaban ƙasa. To kai na raba ka. To ka duba girman, yana cewa ni ne haƙiƙanin bawa, domin a wata ruwa aka ce a ƙarshen ma an sa Muhammadun abdi wa rasuli. In ana magana bawan Allah, kake tunanin da kai ake? Da annabi Muhammadu shi kaɗai ne bawan Allah, shi kaɗai ne bawan Allah. Huwal abdu haqqan wal anamu abidu, subhanallazi asra bi abdihi. Kai ne? Subhanallazi nazzala qur'ana ko furqana ala abdihi. Kai ne? Kai na raba ka. Abdun ɗaya ne, annabi Muhammadu. In ana magana abdu, annabi kawai ake nufi. Allah annabi ya sani. Shi yasa in za ka yi ƙoƙari ka zama bawan annabi, annabi ya san da kai, kai ƙoƙari ka je kai ta hidima da salati da yabo da zikiri da tsarkake da biyayya, ka zama bawan annabi. Ana zuwa fada annabi ya ce wannan dan fadan mu ne, bar shi ya wuce. A wannan kamfatar da muka faɗa jiya, ana zuwa annabi ya kamfata da kai zuwa a cikin aljanna da kai ba tare da hisabi da iqabi ba. To ka duba girman Allah, annabi ya sani, ya raba sunansa da sunan annabi kuma ya wajabta dole kullum sai ka ambata, dole kullum sai ka faɗa. Ibada ka ba ta cika sai da wannan. Ko tana cika? Musuluncin naka baya cika inda zaka ce la ilaha illallah ka ki cewa Muhammadu Rasulullah, Allah bai karɓi musuluncin ka, bai san ma ka musulunta ba. Musuluncin ka da karɓuwarsa da tabbatuwarsa sai dole ka cika da annabi Muhammadu. In ka duba madmunin ibada ka baki ɗaya, za ka gane sirrin cikin ta annabi Allah yake so ya bayyana maka a ciki, ake so ka fahimta. In ka duba sirrin halitta ka baki ɗaya, za ka fahimci ba komai Allah yake so ka gane a cikin ta ba ka fahimta a ciki, annabi yake so ka gane a ciki. Aka ce musuluncin ka ba zai inganta ba sai ka ce me? La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallarka sai ka yi ba za ta inganta ba sai ka yi iqama, sai ka yi kiran sallah. Wani zai ce mun ai ba zai riski kiran sallah ba, da haka iqama zai riska. Iqama ba za ta inganta ba sai da Muhammadu rasulullahi. Wani zai ce mun ai bai riski iqama ba, sai na ce maka a cikin sallar ba kana zaman tayya ba, zaman tayya ka ba ta inganta ba sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. In ka ce mun kaza za ka yi tawili a nan ma kuma sai na ce maka to attahiyatu lillahi tayyibatu azzakiyatu at-tayyibatu salam assalamu assalamu waye kan damirin kafin kan waye ke komawa? Annabi Muhammadu. Ba fa assalamu alaihi, ka gane ko? Wannan damiri ne na me? Mukhadab. Ga ka gashi, assalamu alaika ya rasulullahi, sallama ta amincin Allah ya tabbata a gare ka, ga ka ina nan. Kuma fa Allah ya gaya mana a cikin hadisin Bukhari ya ce idan ɗayan ku la yabzuqanna ahadukum, kada ɗayan ku ya kaki a inda alƙiblarsa take. Domin me? Yana munajati da wa? Gashi ga Ubangiji yana munajati. To kuma sai muka da ce assalamu alaika. Kai, sha'anin annabi ba na wasa ba ne. Eh, to haka in ka ɗauko sai ka ga in ka ce zaka duk zaka zo zaka yi tawili, inda ne nan Albani, Nasiruddin Albani ya ce ai nan bai kamata a ce assalamu alaika ba, sai dai assalamu alaihi. Saboda menene? Saboda ai annabi ya me? To ga ruwaya abin da ta zo da shi sallallahu alaihi wasallam. To in ka zo duka ka ce kaza kaza, sai mu ce maka to na farko ka duba halittarka, abin da dai Allah yake so ya bayyana maka menene kawai? Annabi ne kawai ko? Kana duba halittarka sai ga Muhammadu ne. Allah ba komai yake dubawa a cikin halittar taka, me yake dubawa? Muhammadu. Kanka mimun, kafaɗar ka haƙun, cikin ka mimun, ƙafafuwan kuwan ka dalu, Muhammadu. In kai sallah kaga Allah ya karɓa, ba wai sallar da kai da ɗan duburan da kai ba ita Allah ya karɓa ba. Saboda menene? Saboda jikin Muhammadu ne yayi wannan abun, shi isa muka ansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah to in ka dubo sallar taka me ma kake yi? Ƙarshen dai ibada wanda in ta gyaru ayyuka sun gyaru, in ta ɓaci ayyuka sun ɓaci. Sai ka ga ita ma wai Muhammadu Ahmadu ba kake rubutawa. Ya ati min ba'ad ismuhu Ahmadu.
Ahmad.
Sai ga in kai kabbara harama sai ga alifun ta tashi, kana ruku'u sai ka ga ha'un ta tashi, kana sujjada sai ka ga mimun ta tashi, kana zaman tayya sai ka ga dalun ta tashi. In ka lissafa sai ka ga Ahmadu kawai ta fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a jikin naka in ka tsaya kai dirasa za ka ga Allah yadda yake kiyaye Muhammadu. Shi a ko'ina Allah shi ke kiyaye Muhammadu. Ba kanka aka ce mimun ka faɗa ka ha'un cikinka dalun ƙafafuwanka guda biyu menene?
Dalun.
Dalun. To sai a ciki tunda Allah ya yi ka da sifan Muhammadu, sifan masoyinsa, to sai Allah ya ce kai din ni Allah ni zan kare ka, ni zan kiyaye ka. Ta yaya? Sai ka dubo hannunka haka. Me ya baka?
Allahu.
Allahu. Idan da wani zai sharara maka mari yaya za ka yi? Sai ya kayan haka. Ko ba haka ba ne?
Sai.
Idan da za ka zo wani zai kawo maka duka za ka mayan mai, sai ya ga da me za ka kai mai da ƙafa, sai ka kai mai ta.
Sosai.
Menene? Ba fa kai kake aikin ba, wa yake yi?
Sosai Allah.
Allah ne yake yi. Ko ka so ko ka Allah, saboda me? Wai fa duk ana gaya maka yanzu nan Muhammadu, wannan Muhammadu mu za mu kiyaye shi. A Muhammadu ba a kawo mana wasa, a Muhammadu ba a kawo mana wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To ka gani a Adamu duk inda ya gani a jikin al'arshi sai ya kawai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai da shi ake yi wa wannan ado.
Sallallahu alaihi wasallam. فأوحى الله إليه.
Sai Allah ya wahayi zuwa gare shi.
وعزتي وجلالي.
Allah ya ce ina rantsuwa da buwaya ta wa jalali da girma na.
إنه لآخر النبيين.
Shine hakika shi Annabi sallam shine ƙarshen annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam. من ذريتك.
Wanda za mu fitar da shi daga cikin tsatsanka.
ولولاه ما خلقتك.
To wallahi da ba dan annabi ba da ba mu halicce ka ba. Kai fa Adamu, da ba dan annabi ba shine zaka ji ana mai makamin laulaka.
Sallallahu alaihi
Da ba dan shi ba da ba halicci Adamu ba, to ba halicci Adamu ba ina kai? To duniya da lahira an halicce su ne saboda wa?
Sallallahu alaihi
Saboda annabi. Shi ne yake faɗi yake cewa na halicci duniya da lahira liyu'arifahum karamatuka wa manzilatuka indi. Na halicce ka, na halicci duniya da lahira don na bayyana musu girmanka da matsayinka da darajata a waje, da darajarka a wajena, sallallahu alaihi wasallam.
قال.
Yace
وكان آدم يكنى بأبي محمد.
To Adamu ya kasance ane mai kinaya dawa da Abi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk dai alfarma annabi yake ci.
وقيل بأبي البشر.
Aka ce Ana mai kuma kinaya da Abul Bashir.
وروي عن سريج بن يونس.
An rawaita daga babban malami Suraiji bin Yunus.
أنه قال.
Cewa shi Suraiji bin Yunus ya ce
إن لله ملائكة سياحين.
Hakika Ubangiji yana da wasu mala'iku masu tafiya a cikin dare da rana masu yawo da kewaye.
عبادتها على كل دار فيها أحمد أو محمد إكراما منهم لمحمد صلى الله عليه وسلم.
To su wannan mala'ikun ibada su kaka kun san me ibada su? Su ba su da wata ibada da Allah ya halicce su ke. Kawai ibada su kawai za su yi ta yawo a sassanin duniya. Ibada su duk gidan su rubuto gidan da akwai wa akwai Ahmadu ko Muhammadu. Kawai wannan gidan kawai su Allah ya kawai shine aikin su da ibada su. Gidan da akwai Muhammadu ko Ahmadu kawai shi Allah yake so su rubuto wannan gidan. Kuma wannan gidan duk gidan da ya shiga cikin wannan list ɗin, in ɗan gidan sun kuɓuta, mai gidan ya kuɓuta, kai yau ka shigo gidan ka fita ba ɗan gidan ba ne kai, ko a rayuwarka ka shigo gidan kai ma ka kuɓuta, kai in ka taɓa wucewa ta ƙofar wannan gidan kai ma ka kuɓuta. Saboda me? Ka shiga gida mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
وروى ابن قانع.
Ibn Qani'in ya rawaita.
القاضي عن أبي الحمراء.
To Ibn Qani'in al-Qadi yayi riwaya daga waye?
أبي الحمراء.
Abil Hamra'i.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace: Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce:
لما أسري بي إلى السماء.
Yayin da aka yi tafiyar dare da shi zuwa sama.
إذا على العرش مكتوب.
Sai kawai na gani akan al'arshi an rubuta.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Abin da aka rubuta shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a jikin al'arshi.
أيدته بعلي.
Kuma na ƙarfafa annabi Muhammadu da Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu.
وفي التفسير عن ابن عباس.
Shi isa ba ƙaramin halaka ba ne mutum ya ƙi Ali. In Ali ba ƙaramin taɓewa ba ne. Wallahi malam. Manzo Allah yake cewa Ali da kani yake kuma ni ma da ka Ali nake. Yace man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda ni shugabansa ne, duk wanda yadda ni jagoransa ne, to Ali ma shugabansa ne, Ali jagoransa ne. Ya ce kai, Alin nan fa ƙanina ne, Alin nan fa sahabina ne, Alin nan fa sarikina ne, Alin nan fa baban jikokina ne. Kai, wai a wannan zamanin wani zai ƙi Ali? Azaba ta haɗu da shi. Mara fita fa, billahi azim. Wallahi malam, wai ni ma ake wai an ce kana son Sayyidina Ali za a jefe ka da wani abu, ko kuma nema ake wai ka kawo hujjar dan me zaka so Ali da iyalan Ali. Wai sai ka kawo hujja. San wai Ali da iyalan Ali, iyalan Ali nan fa ita ce ƴan manzon Allah. Iyalan Ali nan shine Hassan da Husaini. To kaga fa tun fa haɗin da Allah yi, wai tun a can manzo Allah da ya yi Isra'i a al'arshin abin da aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi wa ayyatu bi Ali, kuma na ƙarfafa annabi Muhammad da Sayyidina Ali. Sai ka jira yaƙin Khaibar, yadda aka yi Khaibar, yadda aka gwabza, a nan zaka gane waye Ali. La fatan illa Ali, wala saifu illa Zulfikar. A yau fa babu wani matashi ba in ba Ali ba, in ji annabi Muhammadu. Kuma takobi yau babu wata takobi in ba Zulfikar ba, takobin Sayyidina Ali mai kai biyu ga yawo jini na wuce. Ya hayya ya kai. Sayyidina Ali. Allah ya ba mu albarkacin shi. Allah mun gode.
وفي التفسير عن ابن عباس في قوله تعالى.
Ya zo a cikin tafsirin wannan aya da za a ambata cikin faɗin tafsirin da Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas yayi a cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki.
وكان تحته كنز لهما.
Wa kana tahtahu kanzul lahum. To wannan tafsirin wannan ayar da suka zo da Ibn Abbas yayi, sai ya ce:
قال: لوح من ذهب فيه مكتوب.
To wai wa kana tahtahu kanzul lahum din da Allah ya taskance musu shekara da shekaru, shuɗewar zamani bayan zamani, Allah ya kula musu da wannan. Ba fa komai ba ne a ciki sai menene? Lauhun min zahabin fihi maktubun. Wani allo ne na zinari, a cikin allon an rubuta.
عجبا لمن أيقن بالقدر.
Mamakin ga duk mutumin da wato ya yarda ya sakankance da akwai kaddara.
كيف ينصب.
Yaya zai dinga shagala da gajiya a cikin neman abubuwan duniya? Ka yarda da kaddara, yaya abubuwa za su dinga wahalar da kai? Yaya za ka shagala a cikin neman abubuwan duniya?
عجبا لمن أيقن بالنار.
Idza kanat al-aqdamu min malikil mulki siyani indi ma yasuru ma yubki. In dai ka yarda da kaddara da Allah take, ka yi imani da kaddara, ba wani abu da zai wahalar da kai ko zai dame ka, ka zauna kawai. Duk abin da Allah ya yi daidai ne, da daɗi daidai ne, wahala daidai ne, samu daidai ne, rashi daidai ne, lafiya daidai ne, cuta daidai ne, komai ɗaya ne.
عجبا لمن أيقن بالنار.
Kuma mamakin wanda ya sakankance ya yadda da cewa akwai wuta.
كيف يضحك.
Kuma wai a ce ka yi imani Allah ya sanya wuta, wutan nan ga wanda suka yi azaba, ba ka da yaƙinin cewa kana daga cikin waɗanda za su tsira daga wannan wuta ko ba ka ciki, kuma ka zo ka yi ta ƙyalƙyata dariya, ka zo ka yi ta yin wasu abubuwa na wasa da hayaniya. To maza a wannan allon aka ce to mamakin wanda ya yadda ya sakankance ya yi imani da akwai wuta, kuma mutum yake dariya.
عجبا لمن رأى الدنيا وتقلبها.
Mamakin wanda ya ga duniya, ya ga yadda duniya take jujjuyawa bi ahliha, da ma'abotanta. Yau duniya ce fa za ta daga wani, ka san wanan nan a lokacin da ba shi da shi, ka san shi a gaban ku yi shi, yanzu kuma za ta daga shi, ba za ka iya zuwa ka same shi ba, ba za ka iya zuwa ka gan shi ba, ba za ka iya zuwa kai magana da shi ba. Wanda la'allallaha da ƙuri'a kuma da Allah da annabinku ya kai wannan matsayin. Yau amma a gaban ku kun gani gashi ya kai inda ba za ku iya zuwa ku same shi ba. To haka fa ake, wani kun san ya tara kuɗin, ya tara duki, ya tara matsayi, amma a gaban ku sai ku ga kuma ya zo babu shi. Duniya kenan ta ɗaga kuma ta sauke. A gaban ku za a haifi wani kuma za ku ga ya mutu, wata ran kai za a haifa, wata ran ka mutu. A gabanka ka tarar da kakanka, ka zo ka tarar babu shi. A gabanka ka tarar da mahaifinka da mahaifiyarka, yau duk babu su. Yau duk ka san da wannan ɗagawar da duniya take da ajiyar da duniya take.
كيف يطمئن إليها.
To wai kuma a haka kake gorin duniya, kake kwaɗayi, kake sakankancewa da soyayya a cikin wannan duniya?
أنا الله لا إله إلا أنا.
To mahallin shahida a wannan, a jiki aka rubuta ana Allah, haƙiƙa babu wani Ubangiji, ni kaɗai ne Ubangiji. La ilaha illa ana, babu wani Ubangiji da ya mafi cancanta da bauta in ba ni ba.
محمد عبدي ورسولي.
Kuma haƙiƙa annabi abun yabo, abun yaban Allah, abun yabon bayan Allah, abdi bawana ne, wa rasuli kuma manzona ne.
وعن ابن عباس رضي الله عنه.
An karɓi hadisi daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda.
على باب الجنة مكتوب.
Cewa a ƙofar aljanna abin da aka rubuta, a ƙofar aljanna abin da aka rubuta.
إني أنا الله لا إله إلا أنا محمد رسول الله.
Cewa haƙiƙa ni ne, inni ana Allah, haƙiƙa ni ne Ubangiji Allah, la ilaha illa ana, babu wani Ubangiji macancanci da bauta da kaɗaitawa illa ana, sifa ce ni inji Ubangiji. Muhammadun, cewa haƙiƙa annabi abin yaban Allah, abin yaban bayan Allah, Rasulullahi, shi kaɗai ne jakadan Ubangiji.
لا أعذب من قالها.
To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a jiki dai an rubuta la wa azim man qala, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai azabtar da duk wanda ya faɗa ba. Dan haka mu ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya faɗa.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To Allah ya sa mu a ciki.
وذكر أنه وجد على الإجارة القديمة مكتوب.
Kuma haƙiƙa an samu a cikin wasu wato duwatsu waɗanda suke ƙadimai tsofaffi ababen rubutawa a jikinsu.
محمد تقي مصلح.
La ilaha illallah, a cikin duwatsun sai ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadun taqiyun muslihun. Muhammadu shine tsaftatacce mai tsarkin zuciya wanda ya fi kowa tsoron Allah, muslihun gyararre mai gyara halitta Allah.
وسيد أمين.
Kuma shine shugaba amintaccen Ubangiji.
وذكر السمندري. سمنداري.
Simindari, Atik bin Ali Simindari, wanda aka yi mai ana nasabta shi da garin Simdara, wani gari ne a cikin wato jaziratu Saqliya wanda tana cikin wato Italiya a yau. Wanda ya kasance ba maliki ne kuma sufi ne ƙwarai. Ya yi wa fati shekara ta 400 da wato 64.
أنه شاهد في بعض بلاد خراسان.
Yake cewa haƙiƙa mun riska mun gani a cikin wato Wasu daga cikin garuruwa na Khurasana.
مولودا.
Wani abin haihuwa.
ولد على أحد جنبيه مكتوب لا إله إلا الله.
Wanda a gefensa nan zaka gani an haife shi, a gefensa an rubuta la ilaha illallah, haka yazo haka aka haife shi.
وعلى الآخر محمد رسول الله.
A ɗayan gefen kuma zaka ga an rubuta Muhammadu Rasulullahi.
وذكر الأخباريون.
Ma'abuta labari da ba da labari sun ba da labari sun ambata.
أن ببلاد الهند.
Cewa a ƙasar Hindu.
وردا أحمر مكتوبا عليه بالأبيض.
Da akwai wani wato turare wanda yake ja a jikinsa maktuban alaihi bil abyad, da an rubuta da wato farin zane.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ba abin da aka rubuta a jiki sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarasa.
وروي عن جعفر.
Ranar alkiyama ta kasance.
نادى مناد.
Kawai zaka ji mai shela yana shela, mai kira yana kira.
ألا ليقم من اسمه محمد.
Cewa duk wanda sunansa Muhammadu ranar alkiyama zaka ji Allah ya sa mala'iku duk mai suna Muhammadu ya miƙe. Duk mai alhamdulillah, duk gidajen mu haka ne. Ga Muhammadu Fatu Sirrillah. Babban yan mu Fadimatu. Fadimatul Faridatu Rabbiha. Sannan aka fara sardomo.
روى ابن القاسم في سماعه.
To Ibn al-Qasim ya rawaita a cikin jinsa.
وابن وهب في جامعه.
To haka nan Ibn Wahab a cikin littafinsa.
عن مالك.
Daga imami.
سمعت أهل مكة يقولون.
Na ji ma'abuta maka mutanen Makka suna faɗi.
ما من بيت فيه اسمه محمد إلا نما.
Cewa babu wani gida wanda ya kasance a cikin gidan akwai mai suna Muhammad illa nama, sai face wannan gidan ya samu ɗaukaka a cikin gidaje. Wannan gaskiya ne. Ko ku gidanku inda akwai Muhammadu, wallahi ka duba gidajen da baki ɗaya layin naku. Kaga wallahi gidanku irin cimar da ake ci a gidanku wallahi ta fita ko ina. Ni na tabbatar da wannan. Allah kuma wallahi irin baiwar da Allah yake a gidanku da rufin asirin da kuke da shi, sai kaga gidan da babu Muhammadu wallahi. Sai dai in sauran gidajen da Muhammadu. Sai a kuma tafi wanne ne Muhammadu biyu ko wanne ne Muhammadu uku. Da yanayin adadduwan Muhammadu yanayin arzikin ku.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam.
ورزقوا ورزق.
Kuma duk gidan da akwai Muhammadu sai Allah ya azurta gidan kuma su ma sun azurta.
جيرانه.
Eh, wa zuka jiranu kuma maƙotansu, ka ji ba ko? Maƙotanku in gidanku da Muhammadu, shi yasa shi Ibrahim Kaula wallahi malam za ka yi mamaki da ya gano sirrin da ya ƙare annabi, shi ba shi da wani ɗa ba mai ba Muhammadu. Shi da ya kai ‘ya'yansa jami'atul Azhar su 10, aka ga Muhammadu Mahi, aka ga Muhammadu Aqib, aka ga Muhammadu Mansur, aka ga Muhammad Aqib, aka ga Muhammadu kaza, aka ga Muhammadu, suka yi mamaki. Suka ga Muhammadu Lami, suka ce kai, aka ta kuma kowanne Ibrahim yes, Muhammadu wani Ibrahim yes, Muhammadu wani Ibrahim yes, Muhammadu wani Ibrahim yes. Suka ce kai lallai wannan wannan ya ɗau tsohuwar tutar yabo a cikin soyayyar manzon Allah.
الله
Dama yana cewa raqaitu zural irfani bil hubbi, cewa na hau wani tudu, na hau tsohuwar tudu na sanin Allah ba da komai na hau da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وعنه صلى الله عليه وسلم.
An karbo daga shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
ما ضر أحدكم أن يكون في بيته محمد ومحمدان وثلاثة.
Ba wani abu da zai cuci ɗayanku in a gidanku ya kasance akwai Muhammadu ɗaya ko Muhammadu biyu ko Muhammadu guda uku. Arziki ne kan arziki da rabo kan rabo.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن الله تعالى نظر إلى قلوب العباد.
Hakika Allah madaukakin sarki ya yi duba zuwa zuciyar bayi.
فاختار منها قلب محمد صلى الله عليه وسلم.
A cikin zuciyar bayin sai ya zaɓi zuciyar shugaba abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فاصطفاه لنفسه.
Sai shugaba Ubangiji ya yi zaɓa, ya zaɓa da kan kansa, shi ya zaɓi zuciyar Annabi Muhammadu.
فبعثه برسالته.
Kuma ya aiko Annabi da manzanci.
نعم.
وحكى النقاش.
Imamun Naqashi ya hakaita.
أن النبي صلى الله عليه وسلم لما نزلت.
Cewa shugaba tsira da amincin Allah yayin da aka saukar mai wannan sura, wannan aya cikin suratul Ahzab.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله
Wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu
من بعده أبدا. الآية.
Karanta aya har ƙarshe.
قام خطيبا.
Sai manzon Allah ya tashi yana mai huɗuba.
فقال: يا معشر أهل الإيمان.
Yana mai faɗi. Ya ma'abuta, ya wannan dindazo da taron masu imani.
إن الله تعالى
Hakika Allah Ubangiji madaukakin sarki.
فضلني عليكم تفضيلا.
Wallahi Allah ya fifita ni akan ku fifitawa.
وفضل نسائي على نسائكم تفضيلا.
Kuma Allah ya fifita mata na akan matan ku fifitawa.
الحديث.
Karanta hadisin har ƙarshe. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana afuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka daidai Allah ya amsa, wanda muka kuskure kuma abotan sani Allah ya mana afuwa. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rizkar da mu dukkanin arzikin Ramadana. Allah ya sa mana da cikin bayin da ake yantawa cikin wannan wata. Albarka annabi sallallahu. Allah ya muku luɗufi duniya da lahira, zahiri da baɗini, hissan wa ma'anan. Albarka annabi sallam. Allah ya saka wa iyayenmu da shanunmu da alkhairi. Marasa lafiya ya Allah ka ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ya kara mana lafiya. Wurin mu shi mai zama Allah ya kara masa lafiya, ya zauna da kwanan sai masa luɗufi mai albarka. Sai da umma Allah ya kara mata lafiya, ya zauna da kwanan sai masa luɗufi mai albarka. Albarka annabi sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. Allah ya kwatanta. Akan goma.
Na lafiya.